ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأفضل الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 24 a sharhi da muke gabatarwa Muktasar Shu'ab iman, hadisai da aka ciro daga Aljami'u li Shu'ab iman, littafin al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi rahimahullah. Za mu ci gaba a shafi na 43 insha Allah. Kuma wannan darasin ci gaba ne da sharhi akan reshen imani na 19. Yana ɗauke da bayani na biyu akan girmama Alƙur'ani. Allah ka samu iya. Ya kawo mana dalili na farko. Dalili na farko wanda yake nuna cewar girmama Alƙur'ani dole ne. Sai kawo dalili na biyu wanda shi ma ayar Alƙur'ani ne, daga aya ta 77 zuwa aya ta 80 ta Suratul Waqi'a. Waɗannan ayoyi waɗanda ya kawo a nan su ne dalilai mafi ƙarfi, dalilai mafi girma waɗanda suke tabbatar da wajibcin a girmama Alƙur'ani. Ba za ka samu hujja cikin Alƙur'ani da ya fi wannan girma ba. Allah Maɗaukaki ya faɗi abubuwa guda huɗu game da Alƙur'ani. Ya ce innahu, wa ƙala ta'ala, innahu laƙur'anun karimun. Lallai shi Alƙur'ani abin karatu ne mai karimci. Wannan abin da ya faɗa na farko, wannan kalma ta farko, wannan babu shakka shi kaɗai ya isa ya zama hujja da za ta sa musulmi ya girmama Alƙur'ani. Saboda Allah Maɗaukaki ya ce shi Alƙur'ani abin karatu ne mai karimci. Kaga Allah ya tabbatar Alƙur'ani ba kamar kowane abin karatu ba ne. Ya tabbatar Alƙur'ani abin karatu ne wanda yake da karimci. Tunda Allah ya ce yana da karimci, kaga kenan yana da martaba, yana da girma, yana da daraja. To wannan kadai da a ce shi kadai ne Allah Maɗaukaki ya faɗa, ya isa hujja da za ta sa musulmi ya girmama Alƙur'ani. To wannan kalma da Allah ya ce karimun tana daga cikin kalmomi da suke da ma'ana mai faɗi a Larabci, min alkalimatil wasi'atil ma'ani yas'ubu tarjamatuha bi kalimatin wahida.
Yana da wahala ka fassara kalma ta karim da kalma ɗaya, wato yana da wahala ka samu kalma ɗaya a larabci wacce za ta fassara maka abin da ake nufi da karimci, yana da wahalan gaske. To illa dai abin da ake nufi da karimci ya samu fassara kashi biyu waɗanda sun fi shahara. Waɗannan fassarori guda biyu sun fi shahara. Na ɗaya, idan aka ce ma abu karimun, ana nufin na ƙwarai, na kirki, na ƙwarai. To wannan zaka gani a cikin Jamharatul Luga na Ibnu Duraidin, wanda ya rasu a hijira ta 321, shekararsa 1125 rabuwansa da duniya. Allah ya mishi rahama. Ya ce ya faɗa a littafin Jamharatul Luga, yana mujallar na biyu, shafi na 129, alkaramu biddul lu'umi, wato kamar a ce abu kaza na kirki ne, akasinsa shine sai a ce abu kaza na banza ne. To kaga duk wanda aka ce abu kaza na kirki ne, kamar wato ana nuna maka wannan abin mai kima ne, wannan abin mai kima ne. Amma idan aka ce abu kaza na banza ne, kaga yana gwada bashi da wata daraja. To wannan da larabci babu shakka ya shahara. Kuma za ka gani ma a littafin Lisanul Arab, yana mujallar na 13, shafi na 55, inda Ibn Manzur ya ɗauko bayanin Ibnu Sayyida Ali bin Ismail, shekararsa 988 rabuwansa da duniya. Shi ma yana cewa alkaramu naqidul lu'umi. Idan aka ce ma abu alkarim, to wannan abin ana nufin na kirki, akasinsa shine sai a ce na banza. To wannan fassara guda kenan wanda ta dace da Alkur'ani babu shakka. Idan Allah ya ce innahu laqur'anun karimun, in ka ɗauki wannan fassaran, Allah yana cewa lallai shi Alkur'ani abin karatu ne na kirki. Kaga Allah yana tabbatar da abin karatu ne mai kyau, ba mara kyau ba. Don haka idan aka kawo kalma ta alkarim, ana nufin abu mai kyau da'iman. To wannan fassara guda kenan. Fassara ta biyu game da karim, kalma ta karim a larabci tana ɗaukan ma'anar mai dawwaman alkhairi. Idan aka kira abu aka ce aka danganta karimu gare shi, to ana nufin alkhairinsa baya karewa, alherinsa yana dawwama, ba za ka taɓa iya ƙirga alherinsa ba. Kuma wannan ba shakka yana da asali ga larabci. To wannan ya samu bayanin magabata kamar al-Imam al-Khattabi, wanda yake da shekara 1058 ruwansa da duniya a yau. Akwai littafinsa wanda aka fara rubutawa a tarihi da ake kira Sha'anud Du'a'i. Sha'anud Du'a'i littafi ne mai kima wanda ya magana game da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. In ka dubi shafi na 70 zuwa shafi na 71, ya ce ƙala ba'adu ahlil luga al-karim. Sai aka samu masana larabci, wato ana magana ne game da fassarar ita wannan kalma tun ma kafin zuwan manzon Allah. Me Balarabe ya ɗauka idan aka ce karim, me ake nufi? Ya ce to Balarabe ya ɗauki karim a fassara ta biyu alkathirul khairi, duk abin da yake da alkhairi mai yawa shi ake nufi da alkarim. Sai ya ce wal arabu tusammi shay'an nafi'a alladhi yadumu naf'uhu wa yashulu tanawuluhu karima. Larabawa duk wani abu da ya zamanto alkhairinsa yana da yawa, amfaninsa ya bayyana, ba za ka iya ƙirga amfanin shi ba, sannan kuma alherinsa yana dawwama baya karewa da wuri. Duk wani abin da ya samu wannan sai a ce mar karimun ne. Wannan a tsari na larabci haka yake. To kaga kowane ka ɗauka za ka ga ya dace da Alƙur'ani. Idan Allah Maɗaukaki ya ce innahu laqur'anun karimun, lallai shi Alƙur'ani abin karatu ne mai karimci, sai muka ɗauki fassaran farko. Fassaran farko ana nufin abin karatu na kirki, na ƙwarai. Kaga nan ya dace da Alƙur'ani. Idan mun ɗauki fassara ta biyu fa, innahu laqur'anun karimun, lallai shi Alƙur'ani abin karatu ne mai karimci, sai aka fassara shi da Mai dawwaman alkhairi, kaga shi ma ya dace da Alƙur'ani. Mai yawan alkhairi, alkhairin ya dawwama, kaga ya dace da Alƙur'ani. Domin haka Ibn al-Qayyim Jawziya akwai littafin da ya rubuta game da aqsamul Qur'an, sunan littafin kenan At-Tibyanu fi Aqsamil Qur'ani, shafi na 286. Yace la shakka kalma ta alkarim ma'anarta albahiyu alkathirul khairi. Duka waɗannan fassarori sun dace da Alƙur'ani idan aka ɗauki alkarim ce, amma fassara ta biyu ta fi dacewa da Alƙur'ani. Me ake nufi da alkarim? Allah yana nufin Alƙur'ani yana da alkhairi mai yawa, al'azimun naf'i, amfaninsa yana da girma. Sai ce to inda za ka dubi Larabci haka ne, wa huwa min kulli shay'in ahsanuhu wa afdaluhu. Balarabe ba zai kira abu da alkarimu ba sai abin ya fi komai kyau, sai ya fi komai daraja. To idan ka dubi Alƙur'ani gaba ɗaya, domin akwai Larabci na Alƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo kalmar alkarim da farko a cikin Alƙur'ani sai ya ba ma kansa wannan kalma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma kansa wannan kalma ta alkarimu. Wannan za ka gani a wurare daban-daban, kamar misali a Suratul Infitar aya ta 6, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karimu. Ya kai ɗan adam, mai ya ruɗe ka har kai watsi da Allah mahaliccinka alkarim? Kaga Allah ya ce mahaliccinka ɗin nan alkarim. Saboda me? Inda za ka zauna ƙirga alkhairin da Allah ya maka har ka mutu ba za ka gama ba. Kaga kenan Allah ya tabbata alkarimu ne. Idan aka ce alkarimu, alkasirul khairi, sannan kuma al'azimun naf'i, wanda Allah yana da alkhairi mai yawa, amfani da ya samar maka wanda baka iya ƙirga su, kuma sannan alkhairin Allah yana dawwama. Kaga sai Allah ya fara ba kansa. Don haka yasa ka ji daga cikin sunayen Allah akwai alkarimu. Babu shakka suna ne da ya inganta daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya samu ayoyin Alkur'ani, ya samu hadisan manzon Allah. To kaga wannan ta dace, babu shakka. Idan aka ce ma Allah alkarimu, mai yawan alkhairi, mai dawwaman alkhairi. To da ya tashi kuma sai ya kira maganarsa Alƙur'ani, sai ya bashi wannan sunan, innahu laqur'anun karimun. Kaga baya ga cewa shi Allah alkarimu ne, ya ba ma Alƙur'ani sunan alkarimu. To inda zaka dubi Alƙur'ani, duk inda kalma ta alkarimu ta zo, zaka ga Allah yana siffanta wani abu ne, ma kathura khairuhu wa hasuna manzaruhu min nabati wa ghairihi. Abinda alkhairinsa ya bayyana yake da yawa, abin da amfaninsa yake dawwama, shine zaka ga Allah ya kira shi alkarimu. Misali, kaga Allah ya tabbatar shi alkarimu ne, Alqur'ani ya bashi suna karimun, mala'ika Jibrilu, saboda duk wani alkhairin duniya shi ya kawo. In ka dubi Suratu Takwiri aya ta 19, innahu laqawlu rasulin karimun zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in thamma amin. Wanda waɗannan ayu suna magana ne a game da mala'ika Jibrilu, saboda duk alkhairin duniya idan ka ce manzon Allah ya kawo, to wanda ya iso da alkhairin ga manzon Allah daga wurin Allah shine mala'ika Jibrilu. Idan Allah ya tabbata alkarimu, Alƙur'ani ya zama karimun, wanda ya ɗauko Alƙur'anin daga wurin Allah karimun, to shi kansa manzon Allah ba. Sai ka dawo Suratul Haqqati aya ta 40, innahu laqawlu rasulin karimin wama huwa biqawli sha'irin qalilan ma tu'minun wala biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Shi kansa manzon Allah sai Allah ya bashi karimu. Saboda ka babu shakka karimu ya dace da siffar manzon Allah. Kaga wancan Suratul Takwir, innahu laqawlu rasulin karimin, mala'ika Jibril ne. Shi yasa kaga aka ce zi quwwatin inda zil arshi makinin muta'in samma.
Ana mar biyayya a sama. Kaga ba manzon Allah ba ne, mala'ika Jibrilu ne. Amma da aka zo a suratul Haqqati ana magana innahu laqawlu rasulin karimin, manzon Allah ake nufi. Saboda me? Saboda sai aka kare annabi, ai suna ce mar mawaki, sai Allah ya ce wa ma huwa biqawli sha'irin. Sun ce wa manzon Allah boka, sai Allah ya ce wala biqawli kahinin. Kaga ashe kenan wannan rasulin da Allah yake magana a suratul Haqqati annabi Muhammad ne. To kuma kar ka ɗauka wai annabi Muhammad kaɗai ne, hatta Annabi Musa Allah ya bashi wannan siffa. Zaka gani a suratul Dukhani aya ta 17, walaqad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun karimun. Kaji inda Allah ya faɗa. Kaga Annabi Musa shi ma karimun ne, saboda alkhairin Annabi Musa gaba ɗaya a tarihin Banu Isra'ila ba a taɓa samun annabin da albarkansa, alkhairinsa yayi yawa irin na Annabi Musa alaihi salam ba. Don haka yasa duk annabin da ya zo a bayan Annabi Musa sai ya yi aiki da littafin Attaura, wanda kuma Attaura Annabi Musa ya zo da shi daga wurin Allah. To da Allah ya tashi magana karkab aljanna gaba ɗayanta sai ya bata wannan siffa ta karimun, saboda alkhairinta baya karewa. Wannan zaka gani a suratul Nisa'i aya ta 31, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Kaga aljanna Allah ya ce wurin shiga ne mai karimci. Me yake nufi? Alkhairin aljanna bai kirguwa, alkhairin aljanna ba shi da ranar karewa. Saboda haka yasa Allah ya kira shi da karim. Kuma kar ka ɗauka wannan aya ce kaɗai. Aljanna Allah ya kira ta da karimun, zaka gani a suratul Anfali aya ta 4 da aya ta 74 da suratul Hajji aya ta 50 da suratul Nuri aya ta 26 da suratul Saba'i aya ta 4 da suratul Yasin aya ta 11. Allah ya tabbatar aljanna karimun ne. To wato shi yasa malamai suka ce da za ka ɗauki ayan nan kurum ta farko ta suratul Waqi'a, ayar farko da Allah ya kawo, wato aya ta 77, innahu laqur'anun karimun, ya ishi musulmi ya girmama alqur'ani. Wannan kalmar kurum da Allah ya faɗa a cikin alqur'ani ya isa ka gane daraja alqur'ani dole ne, saboda Allah ya girmama alqur'ani. To wannan na farko kenan. Kuma ba shi kaɗai ba ne, don abubuwa guda huɗu Allah ya jera a wuri guda. Sai ya ce fi kitabin maknunin, kaga na biyu kenan. Wannan ƙur'anin abin karatu ne karimun mai karamci. To sai Allah ya ce fi kitabin, yana cikin wani littafi maknunin wanda aka hana ido ya gan shi, shine almasturu anil uyun, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya fassara a littafin Madarijus Salikin, yana mujallal nabi shafin 417. Idan aka ce al-maknun shine al-masturu anil uyuni, abin da an hana idanu su iya ganin shi. Me Allah yake nuna mana? Wannan abin karatun littafi ne da aka ciro daga wani littafi. Wancan littafin idan ɗan adam bai ganin shi. Ai kaga wannan yana nuna girman littafin da aka kawo din, shine alqur'ani. Yana nuna maka darajar alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce fi kitabin maknunin, daga wani littafi ne fa wanda aka ɓoye shi, wanda idanu ba su iya ganin shi. Babu shakka wannan yana tabbatar da darajar alqur'ani. Kaga yana magana akan an ɗauko alqur'ani daga Lauhil Mahfuz, wanda Lauhil Mahfuz ko shine Ummul kitabi. A ce maka an ɗauko littafi daga Ummul kitabi, kaga kai ka sani wannan littafin a duniya ba kamar shi. Ba wai idan an ce to ga wani littafi nan Annabi Muhammad ya zo da shi, to zaka ce to littafan da muke da su ga sunan daban-daban. Sai Allah ya ce a'a, shi fa wannan fi kitabin maknunin. Me yake nuna maka? Wannan littafin fa ba irin littafan da kake sani ba ne, ba irin littafin da kake tsammani ba ne. Wannan littafin na musamman ne. Kaga wannan kalmar ita ma kadai ta isa musulmi ya girmama alkur'ani. Allah ka samu iya. Sai na uku, Allah ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, babu masu taɓa shi sai waɗanda aka tsarkake, babu masu iya taɓa shi sai waɗanda aka tsarkake. Kaga wannan ma ya tabbatar da darajar Alƙur'ani. Sai Allah ya ce na ƙarshe fa, idan ma duka waɗancan dalilai na farko ba su ishe ka ba, to sai Allah ya mana bayani ya ce tanzilun min rabbil alamin, saukarwa ne daga wurin mai renon talikai gaba ɗayansu. Wannan kaɗai ya isa musulmi ya girmama Alƙur'ani. A ce to wannan littafin, kama bar bayanai da suka gabata, ka ɗauki kawai tanzilun min rabbil alamin, Alƙur'ani saukarwa ne daga wurin Allah mai renon talikai. Wannan kaɗai ya isa ka gane babu shakka wannan littafi ne na musamman wanda ya zama dole musulmi ya girmama shi. To ba shakka akwai saɓanin fahimta da aka samu game da wannan bayani da ya zo a cikin wannan aya, la yamassuhu illa al-mutahharun, babu masu taɓa Alƙur'ani sai waɗanda aka tsarkake. To don haka zaka ga wasu malaman fiqh suna amfani da wannan a matsayin Alƙur'ani ba a taɓa shi sai mai tsarki, babu mai ikon ya taɓa shi sai mai tsarki. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Madarij Salikina ya kawo dalilai masu yawa, dalilai masu yawa da yake cewa wancan bayani da Allah ya kawo baya magana akan 'yan adam gaba ɗaya, ba mutane ba ne, kuma gaskiya ne. La yamassuhu illa al-mutahharuna, babu masu taɓa shi sai waɗanda an tsarkake, ba mutane ake magana ba. As-sahihu fil aya, me Allah yake nufi? Innal murada bihi, abinda Allah yake magana, as-suhufu allati bi aidil mala'ika, mala'iku da suke rubuta Alƙur'ani, don su suka rubuta Alƙur'ani daga Lawil Mahfuz. Waɗannan mala'iku su ne Allah yake magana an tsarkake su, kaga ba 'yan adam ba ne. Ya ce babu shakka wannan ita ce fahimta mafi inganci. Wato Allah yana bayyana mana tushen Alƙur'ani, asalin Alƙur'ani. Kaga in ka dubi ayar ai innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknunin, kaga ana baka bayanin inda asalin Alƙur'ani ya fito ne, fi kitabin maknunin, daga Lauhin Mahfuz. Suwaye suka kawo? An san mala'ika Jibril, ce eh to waɗanda suka rubuta mala'iku ne, kiramin barara, yanda Allah ya tabbatar da su. Kaga su ma sai Allah ya kira su kiramin da kalma ta alkarimu, masu yawan alkhairi ne, masu tsarkaka ne. Allah ya ce la yamassuhu, waɗanda ma suka rubuta Alƙur'anin waɗanda an tsarkake su ne. Sannan sai Allah ya tabbatar da tanzilu min rabbil alamin. Shine Ibn al-Qayyim ya ce na ɗaya abinda zai gwada maka cewa ba wannan Alƙur'anin na hannunka ake magana ba, na farkon, wato ana nufin inda aka ɗauko Alƙur'anin hannunka aka zo da shi. Kaga kenan ba wai da aka ce la yamassuhu illa al-mutahharuna ba mu ake nufi ba, Allah yana nufin mala'iku ne. Bi annahu maknunu, idan in ka duba Allah ya ce fi kitabin maknunin, yana cikin wani littafi da idanu ba su gani. Alƙur'anin nan kuma idanunmu na gani ko? Wannan Alƙur'ani ai kaga idanunmu na gani shi. Alhali kuma Allah ya ce fi kitabin maknun almasturu anil uyun, wa haza innama huwa fi suhufi allati bi aidil mala'ika. Kaga takardun da mala'iku suka yi rubuta, takardun da mala'iku suka rubuta daga Lawil Mahfuz su ne takardun da idon ɗan adam bai gani ba. Ba waɗannan takardun ba, don takardu na Alƙur'ani waɗannan ai idanunmu suna gani. Na biyu, minaha annahu qala, sai Allah ya ce la yamassuhu illa almutahharuna, babu masu taɓa shi sai waɗanda an tsarkake, an tsarkake ba masu tsarki ba. Sai ce su waye aka tsarkake? Humul mala'ika, mala'iku ne, babu shakka halittar da Allah maɗaukaki ya tsarkake su. Walau arada almutawaddi'ina, idan da Allah yana nufin kar ka taɓa Ƙur'ani sai kana da alwala, larabcin ba haka zai zo ba.
La yamassuhu illa almutatahhiruna. Haka larabcin zai zo, amma Allah bai ce mutatahhiruna ba, sai ya ce illal mutahharuna. Ka illal mutahharun, waɗanda an tsarkake, ba almutatahhiru wanda yake tsarki ba. Don kamar yadda ya faɗa ne, inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina. Kaga almutatahhir shine wanda yake ƙoƙarin tsarki, yake ƙoƙarin alwala. Amma idan aka ce almutahharu, wanda an tsarkake shi, ba shi ya tsarkake kansa ba. Wal mala'ikatu mutahharuna, mala'iku su ne Allah ya tsarkake su. Muminai fa almutatahhiruna, su suke tsarkake kawunansu. So kalmomin guda biyun da suka zo duka a cikin Alkur'ani, kowanne da ma'anarsa. So ba zai yiwu ka ɗauki ma'anar almutatahhiru ka ɗorawa almutahharu ba, ba zai dace ba. Sai ce na uku, anna hadha ikhbarun, wannan bayanin da ya zo a waɗannan ayoyin labari ne Allah yake bamu, ba hukunci ba ne. Innahu laqur'anun karimun, ai ana magana ne akan Alqur'ani ko? Innahu laqur'anun karimun, ana baka labari shi wannan Alqur'ani me asalinsa? Fi kitabin maknunin, a inda aka aje Alqur'ani mutum na iya gani. La yamassuhu illa almutahharun. Wa ya kawo mana? Tanzilun min rabbil alamin. Kaga duk labari ake bamu, don haka ba hukunci ba ne Allah yake magana akai, labari ne. Allah yana ba da labari. Walau kana nahyan, inda a ce Allah zai hana mu taɓa Alƙur'ani sai da alwala, larabcin ba haka zai zo ba. Ba za a ce la yamassuhu ba, za a ce la yamsashu, la yamsashu. Kaga kenan ya taho da umarni. Wannan duk bayanin Ibn al-Qayyim ne. La yamsashu bil jazmi wal aslu fil khabari. Amma asali idan aka ce ana ba da labari, an yakuna khabaran suratan wa ma'anan. Don haka ba zai yi labari ya zo da umarni ba. Labari yana zuwa ne a surar labari, a ma'anar labari. Don haka labari bai ɗaukan hukunci zahiri. Saboda haka abin da Allah yake ba mu labari game da mala'iku ne, saboda ya nuna mana darajan Alƙur'ani a wurin Allah. Sai ya ce na huɗu, min ha anna hadha raddun ala man qala inna shaytana qad ja'a bi hadha alquran. Ai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin ne saboda martani ga wani wanda ke cewa shedan ne ya saukar da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad. Ya ce ai Iblis ne yake kawo Alƙur'ani ga manzon Allah. Sai Allah ya ce a'a, innahu fi kitabin maknun. Alƙur'ani yana cikin wani littafi da idanu ba su gani. La tanaluhu shayatin, shaidanu ba su iya isa inda aka ɗauko Alƙur'ani. Wala wusula laha ilaihi, hanyar ma isa ga wannan gurin daga shaidanu har zuwa ga Iblis shi kansa, wallahi babu wanda zai iya. Wanda Allah ya riga ya faɗa a suratul Shu'ara'i, wa ma tanazzalat bihi shayatinu wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'una. Kaga Allah ya haɗa magana gaba ɗaya. Ba shaidanu suka saukar da Alƙur'ani ba, bai dace ma ga shaidanu su saukar da Alƙur'ani ba. Allah ya ce kai ba da ma su iya ba, ba da ma su iya ba. Suwaye suka iya rubuta Alƙur'ani? Shine sai Allah ya ce inna ma tanaluhul arwahul mutahhara. Waɗanda ke iya isa inda aka ɗauko Alƙur'ani wasu rayuka ne da Allah shi ya tsarkake su, ba su suka tsarkake kawunansu ba, Allah ya tsarkake su ya ba su wannan aiki. Don haka sai ya faɗa a nan, la yamassuhu illa al-mutahharun. Su waye waɗanda Allah ya tsarkake? Humul mala'ika. To wannan yana kama da ayar da ta zo a suratu Abasa, inda Allah ya ce faman sha'a zakarahu fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Kaga Allah yana magana ne akan waɗanda, don in ka dubi littafin Muwatta, al-Imamu Malik sai ya ce ma ahsanu ma sami'tu min tafsiri qawlihi, ai duk tafsirin da na samu game da suratul Waqi'a Inda Allah Maɗaukaki yake cewa la yamassuhu illa al-mutahharun, sai Imam Malik ya ce babu fassaran da na samu wanda ya fi gamsar da ni kamar malamin da yake cewa waɗancan ayoyi na suratul waqi'a da waɗannan ayoyi da suka zo a suratu Abasa duka ma'anarsu guda ne. Ya ce annaha mislu hadhihi al-aya allati fi surati Abasa, kuma gaskiya ne. In ka ɗauki waɗancan ayoyi na suratul waqi'a, in ka haɗa da waɗannan ayoyin da suke suratu Abasa, za ka ga ma'anarsu guda ne. To sai abu na shida, annal ayatu Makkiya. Yaushe Allah ya saukar da wannan aya ga Annabi Muhammad? Allah ya saukar da ayan ne ga Annabi lokacin yana Makka. Tatadammanu taqrirat tauhidi. Saboda haka yasa surorin Makka suna tabbatar da kadaitar Allah wan nubuwa, da tabbatar gaskiyar annabcin Annabi Muhammad, wal ma'ad, da tabbatar da makomar mu a kiyama, war raddu alal kufari, da martani ga kafirai. Saboda haka ba a ma riga an dawo Madina ba bare ayoyin shari'a su fara aiki. Kaga kenan magana cewa sai kayi alwala za ka yi wannan bai ma taso ba. Sai ya ce na ƙarshe, na bakwai, law urida bihil kitabul ladhi bi aidin nasi, inda Allah yana nufin wannan alqur'ani da yake hannunmu ne, lam yakun fil iqsami ala dhalika bi hadha al-qasam al-azim kasiru fa'ida. Ai wannan rantsuwa da Allah yayi da ma'anarta bata yi girma ba. Iz min al-ma'lum anna kulla kalamin fa huwa qabilun li an yakuna fi kitabin haqqan aw batilan. Duk wata magana dama asalinta ai tana Lauhil Mahfuz, ko da ta ƙarya ce, bi khilafi ma idza waqa al-qasam. Amma da Allah ya tashi magana sai ya rantse, rantsuwarsa sai ya tabbatar da darajan Alƙur'ani. Alƙur'anin nan an ɗauko shi fi kitabin masunin masturin anil uyuni inda Allah, daga wani littafi asali Lauhil Mahfuz wanda an tsare, idanu ba su iya ganin shi. Wannan littafi Lauhil Mahfuz yana wurin Allah. La yasilu ilaihi shaytanun wala yanalu minhu. Babu aljannin da zai isa ga wannan littafin bare iya ɗauko shi. Saboda haka yasa Allah ya rantse, saboda me? Ya tabbatar mana da darajan Alkur'ani. Allah ka samu iya ganewa. Don haka yasa waɗannan ayoyin babu shakka ba sa magana game da hukuncin taɓa Alƙur'ani. Don haka yasa in ka dubi Sahihul Bukhari, al-Imam Bukhari sai ya kawo hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda, jawaz zikrillahi ta'ala wa qira'atul Qur'an, ya kawo shi mu'allakan hadisin Aisha. Aisha ta ce kana Rasulullah yadhkurullah ala kulli ahyanihi. Manzon Allah yana zikirin Allah a kowane yanayinsa. Sai al-Imam Bukhari ɗauko wannan hadisi sai ya kawo shi, wato saboda ya nuna maka wai tsarki na rai, tsarki na jiki baya hana mutum ya karanta Alƙur'ani. Shi yasa Aisha take cewa shi fa manzon Allah yana zikirin Allah ala kulli ahyanihi, a kowane yanayinsa. Saboda haka dan mutum yana da janaba a ce ba zai tilawar Alƙur'ani ba, babu shakka babu hujja. Don mutum mace tana haila a ce ba za ta yi tilawar Alƙur'ani ba, babu shakka babu hujja. Abinda aka hana ta sallah ne da kuma abin da ya shafi azumi, amma karatun Alƙur'ani a ce ba za ta yi ba. Shi yasa Imam Bukhari sai kawo hadisin Aisha. Aisha ta ce kana Rasulullah yadhkurullah ala kulli ahyanihi. Al-Imam Muslim da ya tashi kawo hadisin Aisha sai ya mar babi, babu zikirin lahi ta'ala fi halil janabati wa gairiha. Sunan babin kenan. Wannan babi yana magana akan cewar ka yi zikirin Allah ko da kana da janaba, ya ce wa gairiha, kai duk wani ma hadasi da ake tsammani mutum yana da shi. Kaga kenan mace don tana haila ta yi zikirin Allah, don kana da janaba ka yi zikirin Allah. Sunan babin kenan, saboda ma ya tabbatar maka wannan ita ce sunnar Manzon Allah. Sai kawo hadisin 373. Don haka yasa Ibn Hajar a littafin Fathul Bari A mujallar na farko shafin 408 ya ce man'ul qira'a in kana li kaunihi dhikran lillah fala farqa bainahu wa bain ma dhukira, wa in kana ta'abbudan fa yahtaju ila dalilin khassin. Idan ka ce zaka hana mace ta yi zikirin Allah saboda tana haila, ya ce to ba shi da bambanci da tilawar alkur'ani, duka ɗaya ne da zikirin Allah da tilawar alkur'ani. Idan an ɗauke shi a matsayin ibada, to duk wanda zai ce karta yi yahtaju ila dalilin khassin, kana buƙatan hujja ta musamman, domin babu mai ikon ya ce kar a yi sai manzon Allah, babu mai iko. Sai ya ce wa lam yasihha inda al-musannif shay'un min al-ahadith al-warida fi dhalika. Na'am, zaka diga ganin hadisai waɗanda suke zuwa da cewar mai janaba ba zai karanta alqur'ani ba, mai haila ba za ta karanta alqur'ani ba, ce amma duk wata hujja da aka kawo ba ta inganta daga manzon Allah ba. Kuma al-Imam Bukhari ya yi watsi da su gaba ɗaya, saboda haka sai kawo hadisin Aisha ya sa. Don haka Ibn Hazmi a littafin al-Muhalla, wanda yana mujallar na farko shafi na 77, ya ce inna qira'atal qur'ani was sujudi fihi wa massal mushafi wa dhikrillahi ta'ala af'alu khairin. Qira'ar alqur'ani, sujuda idan ana tilawa, ɗaukan alqur'ani, zikirin Allah, ayyukan alkhairi ne dukkansu. Mandubun ilaiha ma'jurun fa'iluha, an kwadaitar da musulmi, sannan in kai za a baka lada. Sai ce to famanidda alman fiha fi ba'd al-ahwali, idan ka ce mace ba za ta ɗauki alƙur'ani ba, idan ka ce mace ba za ta yi tilawar alƙur'ani ba, mai janaba ba zai yi ba, matuƙar dai babu hailan a tare da hannunta. Ya ce idan ka ce ba za ta yi ba, kullifa an ya atiya bil burhani, to dole za ka kawo hujja. Idan ko ka kawo hujjan, to malaman suna sun ce karkab hujjojin da ba su inganta. Sai ya kawo aqwalul mukhalifin fi dhalika wa yunfidha. In ka dubi littafin al-Muhalla, duk wata hujja da ake kawowa akan cewa mai janaba ba zai karanta alqur'ani ba, ba zai zikiri ba, da mai haila ba za ta yi tilawa ba, ba za ta ɗau alqur'ani ba, da ya kawo dalilan kowane ɗaya sai da ya martani. Sannan a ƙarshe sai ya ce ƙira'atul ƙur'ani wasujudu fihi wa massul mushafi wa dhikrullahi ta'ala ja'izun, kullu zalika bi wudu'in wa bi ghairi wudu'in wa lil junubi wal ha'idi. Saboda haka zikirin Allah, tilawar alƙur'ani, ɗaukan alƙur'ani shi kansa, gaba ɗayansu halal ne ga duk wani musulmi. Kana da alwala, baka da alwala, kana da janaba, mace na haila, wannan duk babu wanda Allah ya haramta mishi. Idan ka ce akwai hujjar haramci, to aiki ya same ka, babu shakka. To amma sai aka ce to ai akwai hadisin al-Muhajir bin Qunfudh, wani sahabi, annahu atan nabiyya huwa yabul. Akwai ranar da ya tarar da annabi yana bawali, ya ga annabi yana fitsari, fa sallama alai, sai ya yi ma annabi sallama, falam ya rudda alai, manzo Allah sai ya ƙi mayar masa. Sai da annabi ya gama fitsarinsa ya zo ya yi alwala, sun ma'tazara ilai, sai ya ce ka yi haƙuri. Manzo Allah ya ba shi haƙuri, sai ya ce inni karitu an azkura Allah azza wa jalla ila ala tuhurin, ni na kyamaci in ambaci Allah face ina da tsarki, ala tuhurin walam yakun mutawaddi'an. Anan kaga ya gwada abin da manzon Allah ya faɗa, inni akrahu, na kyamata. Don haka yasa malamai suke cewa mutum ya yi zikirin da tsarki babu shakka ya fi a ce ya yi shi babu tsarki. Mutumin da zai yi alwala kafin ya ɗauki alkur'ani ya fi mutumin da bai yi alwala bai ɗauki alkur'ani, saboda wannan kalma ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Alqur'anu ashrafu zikiri, wanda ya zo a sharhul mumti na Ibn al-Usaimin, yana juz'i na farko shafin 290. Idan aka ce alqur'ani shi ma zikiri ne, kuma babu zikirin da ya kai alqur'ani, saboda yana daga cikin sunayen alqur'ani. To idan annabi zai ce Na kyamaci ambaton Allah illa ala tuhurin. Kaga ya gwada hatta tilawan alqur'ani mutum ya yi shi da tsarki ya fi a ce mutum ya yi shi babu tsarki. Amma in ka dubi alqur'ani, shi abin da alqur'ani ya gaya mana, duk zikirin Allah hukuncin su guda ne. Sai Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kaga shi alqur'ani ya tabbatar a kowane yanayi za ka yi zikirin Allah. To amma zikirin mutumin da yake da tsarki, yake da alwala, ba shakka ya fi zikirin mutumin da bai yi wannan ba. To abin da za mu duba game da waɗannan ayoyi da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya kira alƙur'ani karimun, innahu laqur'anun karimun. Me yasa Allah ya kira alƙur'ani karimun? Ijlalan lahu wa ta'zima, saboda Allah ya girmama alƙur'ani. Don Allah ya girmama alƙur'ani, saboda haka yasa girmama alƙur'ani ya samu hujjoji ingantattu na ayoyin alƙur'ani da kuma hadisan Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. To sai mu je hujja ta gaba. Ya kawo mana hujja na uku. Wa qala ta'ala, kuma Allah Maɗaukaki ya faɗa a suratul Ra'di aya ta 31, walau anna qur'anan, da dai akwai wani abin karatu, suyirat bihil jibalu, wanda za a iya kawar da duwatsu da shi, aw qutti'at bihil ardu, ko za a iya datsa ƙasa da shi, wato kamar qutti'at li Sulaiman. Wato abin da Allah yake cewa, law anna qur'anan, qur'anan abin karatu, da dai akwai wani abin karatu wanda a in an karanta shi za a iya kawar da dutse daga inda yake, saboda darajan wannan abin karatun. Da ka karanta alkur'ani, dutse sai dutse ya tashi daga inda yake saboda girman wannan karatun. Au kuwa ko kuma qutti'at bihil ardu, da dai akwai wani abin karatu wanda in an karanta za ka iya tafiya mai nisa. Kamar misali, kana karanta wannan littafin, shikenan sai ka ga kanka a Makka. Ai wannan ya faru ga Annabi Suleiman. Fagtada biha shaharan wa raha biha shaharan. Allah ya bashi wata guguwa da take ɗaukan Annabi Suleiman tafiyar safe, tafiyar wata 6 take da Annabi Suleiman daga safe zuwa 12, tafiyar da za a kai wata 6 ana yi, wata guda kai ana yi, amma a cikin sa'o'i za a yi da Annabi Suleiman alaihi salam, wanda Allah da kansa ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To shine Allah ya ce da dai akwai wani abin da za a karanta, qutti'at bihil ardu, wanda za a iya ratsa ƙasa ta dalilin karatun. Za ka karanta littafi ne a dalilinsa kurum sai ka ga ka yi wata tafiya, Allah ya ɗauke ka daga wannan ƙasa ya kai ka wancan ƙasa. Au kullima bihil mauta, ko kuma Allah ya ce da dai akwai wani abin karatu wanda za a iya yin sa sai matacce ya tashi a yi magana da shi kafin ya sake komawa ya mutu. Wato shin akwai abin da za ka iya yi wanda zai sa mamaci ya tashi? Sai Allah ya ce to in ma da akwai abin karatu wanda za a karanta shi, idan an karanta kullima bihil mauta, za a iya magana da matacce. Abinda Allah yake cewa law kana fil kutubil madiya, in ka dubi tafsirin Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce abin da Allah yake cewa da dai a cikin littafan da suka wuce kitabun tasiru bihil jibalu an amakiniha, akwai wani littafin da in an karanta ana kawar da duwatsu daga inda suke, aw tuqatta'u bihil ardu wa tanshaqqu, ko ana iya ratsa ƙasa a yi tafiya mai tsawo saboda an karanta wannan littafin, ko ana iya tsaga ƙasan a tono abin da ke cikinta. Kamar misali idan a nan ƙasan ana samun zinari, da ka karanta littafin kawai sai zinarin ya ɓuɓɓugo da kansa. Aw tukallamu bihil mauta fi quburiha, ko kuma da a ce akwai wani littafi wanda in ka tafi makabarta, Idan ka karanta littafin za ka iya magana da matattu da suke kwance. Sai Allah ya ce in ma da akwai littafin daga cikin littafan da Allah ya tabbatar a duniyan nan, sai Allah ya ce lakana hadhal qur'anu, to da wannan alqur'ani shine. Kaji abin da Allah ya faɗa. Saboda ita wannan ayan ana kaddara ma ta fassara kashi biyu ne, kamar yadda ya faɗa a nan. Domin Allah ya yi maganan, da ya yi maganan sai bai kawo jawabin ba, sai ya bashi a rufe. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta. Allah bai kawo ƙarshen maganan ba, sai ya bar maganan a rufe. Sai Allah ya ce ballillahi al'amur jami'a. To barin abin da ya yi a rufe, wannan wani tsari ne na magana a larabci wanda ya bar maka amsa, wato kai kan ka san ƙarshen magana. To meye ƙarshen magana? Da Allah ya ce da dai akwai abin karatun da za a iya kawar da dutse da shi, za a iya tafiya a ratsa duniya ta dalilinsa, za a iya magana da matattu ta dalilinsa, da dai akwai abin karatun. Kaga Allah bai karasa maganan ba. Sai malamai suka ce amsa ta ɗaya, da dai akwai, lakana hadal qur'an, to da alqur'anin nan ne, don babu littafin da ya fi shi. Huwa almuttasif bi zalika, saboda alqur'ani ya siffanta da waɗannan duka. Kuma in ka dubi Adwa'ul Bayan na Muhammadu Aminu Shankiti a mujallar nabi shafin 240, ya ce jawabul qasami, wanda wancan bayanan da Allah ya yi sai ya zama mahzufun, Allah bai kawo shi a bayyana ba. Yanda ake kaddarawa, law anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutiyat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta lakana hadha al-qur'an huwa al-muttasif bidhalika. Lakana hadha al-qur'anu shine takadirin magana, jawabin magana. To wannan fassara guda ne, fassara guda kenan, wanda ba shakka wannan yana nuna darajan alqur'ani. Allah yake ce mana inda akwai wani abin karatu wanda in ka karanta za ka iya kawar da dutse, za ka iya ratsa ƙasa ka yi tafiya mai nisa a cikin takaitaccen lokaci, za ka iya magana da matattu, inda akwai wannan littafin to alkur'ani ne. Me yake nuna maka? Darajan alkur'ani. Allah ka samu iya girmama shi. To sai kaddarawa na biyu shine Allah ya ce da dai alƙur'anin nan Allah ya iya kawar da duwatsu da shi, au qutiyat bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta, duk da haka Allah ya ce la kafartum birrahmani, ku kafiran Maka wallahi sai kun kafirce ma Allah. Wato ko da a ce alƙur'anin nan mu'jizarsa a bayyane take, yanda za a iya kawar da dutse da alƙur'ani, za a iya magana da matattu da alƙur'ani, a yi hakan a gaban kafiri, Allah ya ce wannan kafirin ba zai musulunta ba, saboda ai sai da izinin Allah. Wannan ba shakka yana tabbatar da girman alkur'ani a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk waɗannan dalilai ne kashi na farko, dalilai ne daga alkur'ani. To sai mu dawo kuma dalili kashi na biyu ta gefen hadisin manzon Allah. Ya kawo mana dalilai ta gefen alkur'ani waɗanda suke tabbatar da girman alkur'ani. To ta gefen hadisin manzon Allah na ɗaya ya ce wa ƙalan nabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa fi ma rawahu al-Bukhari, a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito, an Usman Ibn Affan, hadisin an karɓo daga Sayyidina Usman bin Affan radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga bai ce annabi ya ce ba, amma hakika asali annabi ya ce afdalukum, wanda ya fi ku falala, au ko kuma annabi ya ce khairukum, wanda ya fi ku alkhairi shine man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, wanda ya koyi karatun alqur'ani kuma ya koyar da shi. To kaga wannan ya bayyana darajar alqur'ani. Annabi yake gaya masa sahabbai wanda ya fi su daraja a cikin sahabbai gaba ɗaya shine mutumin da ya koyi alkur'ani yake koyar da shi. To asali hadisin nan Hadisin Abu Abdurrahman As-Sulami ne, wani tabi'i, Abu Abdurrahman As-Sulami, sunansa Abdullah bin Habib bin Rabi'a Al-Kufi. Yana daga cikin yaran sahabban Annabi Muhammad. Babansa ma sahabi ne, kuma an haife shi Annabi yana da rai, amma bai iya ɗaukan maganar manzon Allah ba, saboda haka ba a sashi a cikin sahabban manzon Allah, ana sashi a cikin tabi'ai. Abu Abdurrahman As-Sulami masanin Alƙur'ani ne. A tarihi ana kiransa Muqri'ul Kufa. A garin Kufa ba mai karatun Alƙur'ani kamar sa. To Sa'ad bin Ubaid yana daga cikin malaman Kufa, kuma dama ya auri 'yar wannan tabi'in da ake kiransa Abu Abdurrahman As-Sulami. Shi ne yake ba da labarin hadisin nan, ya ce aqra'a Abu Abdurrahman fi imrati Usman. Sai ya zama Sayyidina Usman yana cikin waɗanda suka karantar da Abu Abdurrahman As-Sulami Alƙur'ani, don Sayyidina Usman yana cikin mahaddatan Alƙur'ani, yana daga cikin waɗanda suka yi musulunci hidima musamman ta gefen Alƙur'ani. In ana maganar tarihin al-mushaf, babu wanda ya kwashi rabo kamar Sayyidina Usman, Allah ya kara mishi yarda. Sayyidina Usman ya karantar da shi wannan malamin Abu Abdurrahman As-Sulami Alƙur'ani. To sai Sayyidina Usman ya gaya musu wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna afdalakum, wannan riwaya guda ce, hadisin yana Sahihul Bukhari, babu khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, shine hadisi na 4739. Hadisin ya zo da riwaya kashi biyu, sai shi mai littafin nan ya haɗa mana riwayar ya ce au, ba shakka hadisin ya zo da wannan kalma, amma akwai inda ya zo gaba ɗaya a haɗe. Riwaya ta farko, inna afdalakum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi darajan ku shine wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da shi. Kaga ya ce inna afdalakum. To hadisin kamar a Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi ta'limil Qur'an, shine wanda aka samu yanda ya kawo a littafin nan, khairukum aw afdalukum, khairukum aw, aka samu kalmar aw, kaga wanda ya nuna kamar ba riwaya guda biyu ba ne, riwaya ɗaya ce, amma aka samu shakka na wanda ya ruwaito hadisin. Hadisin yana Sunan Abi Dawud. Manzon Allah ya ce khairukum man qara'a alqur'ana wa aqra'ahu, man qara'a alqur'ana wa aqra'ahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya karanta alqur'ani kuma yana karantar da shi. Kuma Ibnu Majah ma ya kawo, yana babu fadli man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, hadisin yana Sahihu Ibn Hibban. To ya zama Sayyidina Usman ya gaya ma almajirai, ya gaya ma tabi'ai. To shi wannan malami da ake kiransa Abu Abdurrahman As-Sulami, da ya ji wannan hadisin, da ya zauna ba shi da wani aiki sai karantar da Alkur'ani. Tunda manzon Allah ya ce mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alkur'ani ya koyar, sai ce ina Abu Abdurrahman a ƙara'a tun zamanin Sayyiduna Usman yana halifa, da ya karantar da hadisin Sayyiduna Usman ya rasu, har dai Sayyiduna Ali ya shugabancinsa, har aka kai zamanin su Muawiya, har aka kai lokacin da Alhajjaj bin Yusuf ya zama gwamna a yankin Iraq. Idan ka ƙirga shekarun da yayi yana koyar da Alkur'ani, ya ce 38 sana, sai da ya samu shekara 38 yana karanta da Alkur'ani, wanda Ibn Hajar yake cewa annal ladhi hamalahu ala dalika, me yasa shi? Sai ya ce huwal hadisul mazkuru, hadisin nan da sai na Usman ya gaya musu. Sai ce to ni kuwa ba ni da wani aiki in ban da karantar da Alkur'ani. Da ya dinga karantarwa sai da aka samu shekara 38. Lam aqibala ta aini ibtida'i qira'i, ya ce to ko da yake babu tabbas game da farkon lokacin da ƙarshen lokacin, amma Ibn Hajar ya kimanta mafi yawan daɗewar shine malamin na ya samu shekara 38 yana karantar da Alkur'ani kurum, saboda wannan hadisin da Sayyiduna Usman ya ruwaito daga manzon Allah. Hadisin yana al-Musnad, Kuma yana al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisin 407, yana Sunanu Darimi, wanda annabi yake cewa khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alqur'ani kuma ya koyar da shi. To zaka ɗauka kamar sai na Usman ne kadai, ba shi kadai ba ne. Akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, mutum na biyu, shi ma ya rawaito hadisin nan: khiyarukum khiyarukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Manzon Allah ya ce mafi alkhairi a cikin ku ku musulmai su ne waɗanda sun koyi alqur'ani suna koyar da shi. Hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib yana al-Musnad, yana Sunan Darimi, yana Kitab Musannaf Ibn Abi Shayba, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2909, da Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 3219. Mutum na uku, Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma ya ruwaito hadisin daga manzon Allah, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 1172. Mutum na huɗu shine Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Hadisinsa za ka gani a littafin Majma'u Zawa'id, al-Imam al-Haythami ya tattaro riwayoyin, yana mujallar na 7, shafin 169. Mutum na biyar, Abu Umama al-Bahili. Kaga sahabbai suna da yawa waɗanda suka ruwaito wannan hadisin daga manzon Allah. Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi Alkur'ani ya koyar da shi. Al-Imam Nawawi ya ce don haka fil hadisi, kaga wannan hadisin, alhassu ala ta'limil Qur'an, ya kwadaitar da mu muzabura wajen neman ilimin Alkur'ani, saboda abin da manzon Allah ya faɗa kenan. Kuma kar mu manta, Alkur'ani maganar Allah ne. Babu shakka duk mutumin da yake tare da maganar Allah ya fi wanda bai da shi. Sufyanu Sauri, in ji al'imamun Nawawi, an tambaye shi, wanda Sufyanu Sauri yana cikin malaman farko, aka ce tsakanin abu biyu, anil jihadi wa iqra'il Qur'ani, mutum ya tafi jihadi, wani kuma ya ce bari ya zauna ya ta koyar da Alƙur'ani, wa ya fi? Sai ya ce ai wanda ya zauna koyar da Alƙur'ani ya fi wanda ya tafi jihadi. Me hujjarka? Sai karanta wannan hadisin da muka karanta. Farajjaha sani wahtajja bi hadha hadis, ya kafa hujja da wannan hadisin. Kuma in ka dubi littafinsa shi al-Imam Nawawi, At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an, daga shafi na 11 zuwa 14, haka ya kawo bayanai waɗanda ke nuna falalan Alƙur'ani, fi atrafin min fadilati tilawatil Qur'an wa hamlatihi, wanda in ka dubi Alƙur'ani a Suratu Sad, aya ta 13, Allah ya ce innal ladina yatluna kitaballah wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Ashe ko kaga ba kama Alqur'ani. Duk mutumin da zai karantar da Alqur'ani, Allah ya ce cinikin da yake fataucinsa ba a asara. Kawar mutum ne ya ɗauki jarinsa ya sanya a wani kasuwanci, sai Allah ya ce wannan jarin ba zai taɓa ganin asara ba. Liyuwaffiyahum ujurahum, Allah zai biya su lada, wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Shine sai Ibn Hajar shi kuma a Fathul Bari, yana mujallar 8, shafi na 692, ya ce wal hasilu, abin da zaka lura, annahu idza kana khairul kalami kalamullah, in ya tabbata cewa mafi alkhairin magana ita ce ta Allah, fakazalika khairun nasi ba'da nabiyyin, bayan annabawa suwa suka fi? Sai a ce man ya ta'allamu alqur'ana wa yu'allimuhu. Saboda me? Ai babu maganar da ta fita Allah. Sai ce amma duk da haka la budda min taqyid at-ta'allumi wa at-ta'limi bil ikhlasi, dole sai mun ɗaura wannan falalan da ikhlasi. Waye wanda yake karanta da Alkur'ani da ikhlasi? Waye wanda yake koyon karatun Alkur'ani da ikhlasi, ya tsarkake zuciyarsa? To shine wanda yake cimma wannan falala. Don haka ya tamilu an yakuna al-murad bil khairiyya min jihati usul at-ta'lim ba'da al-ilmi, bayan ka riga ka samu ilimin, bayan ka riga ka samu ilimin, sannan kuma ka sanar da shi. Don kar ka ɗauka idan ka samu ilimin shi kenan kana cikin mafi darajar mutane. In ka dubi hadisin, ya haɗa abubuwa guda biyu: khairukum ko ku afdalukum Man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Biyun nan, ka koyi alqur'ani, ka koyar. Idan ka koya baka koyar ba, baka cimma wannan martabar da Allah yake faɗa ba. Bi khilafi man ya'malu faqat, wani ne yana aiki, ya san alqur'ani amma sai kama aiki da alqur'ani baya koyarwa. To kaga ba shakka bai cimma wannan martaba da ake nema ba. Don haka min ashrafil amali ta'limul gairi, idan kana son ilimin kai albarka to ka karantar da mutane. Fa muallimu gairihi yastalzimu an yakuna ta'allamahu. Idan har zaka koyar da wani to ka'ida ne ya zama dama kai ka koya. Wa ta'limuhu li ghairihi amalun wa tahsilu naf'in muta'addin, ya gwada cewar ka samu amfanin baka bar amfanin ya tsaya ma kanka ba, sai ka isar da shi ga wasu bayin Allah. Wala yuqalu law kana al-ma'na hawla an-naf'i al-muta'addi lashtaraka kullu man 'allama ghayrahu ilman ma fi dhalika, wanda babu shakka akwai buƙatar ikhlasi, dan ba kowace karantarwa ce take samar da lada ba sai karantarwar da aka yi ta domin Allah. Li'anna naqulu fil Qur'an ashraful ulum, idan aka ce maka wani ilimi yafi daraja sai ka ce ilimin alqur'ani. Saboda wannan, saboda me? Saboda khairul kalami kalamullah, babu wata magana da tafi ta maganar Allah, babu wata magana da tafi maganar Allah daraja. Wa kalimatullah hiyal uliya. Saboda haka idan aka ce ilimi ne na maganar Allah, babu shakka wannan ilimi ya ɗara duk wani ilimi. Amma ka'ida ne a samu ikhlasi. Idan mutum ya karantar babu ikhlasi to ba zai samu lada akan aikinsa ba. Don haka dole sai mutum ya gyara zuciyarsa. Idan ka gyara zuciyarka kana neman ilimi, shi wannan ilimi ba lalle ba ne sai ka tara shi mai yawa. Da lokacin da Ibn Hajar yake kawo mana misali, sai ya ba da labarin mutanen farko. Ya ce akwai malamin da shi a kullum aya 5 yake ƙoƙarin karantawa, aya guda 5 yake ƙoƙarin karantawa a rayuwarsa kuma ya karantar. Waɗannan ayoyi guda 5 iyakar abin da zai koya kenan a ranar, aya guda 5 ya koye su, kaga kenan bai wahala kansa ba. Shine sai ake tambayansa, to kai yaya ayoyi guda 5 yaushe za a gama alkur'ani? Sai ce to yanda kaga ina yi aya 5 haka mala'ika Jibril yake ba wa manzon Allah. Mala'ika Jibril in ya taho aya 5 yake ba wa annabi Muhammad. Na'am, akwai surorin da Allah ya saukar da su gaba ɗaya, babu shakka, amma galibi idan aka ce Allah ya saukar da ayoyi to za ka samu biyar biyar ake ba wa annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai, saboda karatunsu da iliminsu da komai sai an karantar da shi. Don haka ba wai haddan alkur'anin kadai ba, saboda haka shi karatun alkur'ani bai bukatan garaje, abinda ake buƙata kawai shine gyara zuciya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada akan abin da muka gabatar, ya sa mu dace da samun yardansa a rayuwarmu gaba ɗaya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.